Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku.
Idaniyar ruwa kashi na 41. Yanayin fuskar Aliya ne ya canza, ta kalle shi ta ce, "Babe." Da sauri Shagari ya fahimci abin da ya aikata. Jikin Aliya ne ya sanyi, babe da auren shi? Kalaman Adiya ne suka da mata na halayen AA wanda ya sa ta zaɓi auren shi a kanta. Idanunta ne suka ciko da ƙwalla. Shagari cike da jin haushin kansa ya ce, "I'm really sorry." Sannan da ne a kwanakin nan Abdul ‘yar uwarki kaɗai ce a ran shi, dan bai taɓa soyayya ba sai a kanta. Duk yanda muke da shi ba mu taɓa ganin ya damu da wata ba sai ita. Kawai ta ce, shi ma ganin haka ya sa ya shiru. A ƙofar gidansu ya fakin gaba ɗaya tunda suka zo take a tsorace, ya za ta yi in ta koma? To in bata koma ba ya za ta yi? A hankali hannu ta jikin murfin ƙofar ji ta ya ce, "Aliya." Waiguwa ta yi hankali ya ce, "Waya kina ringing." San ma bata kula da wayar ta ba da yake a silent take. Dawowa ta yi ta zauna ta ɗauka da sauri ganin Adiya ce. Kawai ji ta ta sa kuka wanda hakan ya tada hankalin Adiya sosai, ta ce, "Kin taho?" Tana hawaye ta ce, "A'a, an sace kuɗin kuma tsoron komawa gida nake Abba, ban san me zai min ba." Kin hanzari Adiya ta ce, "Kar ki kuskura ki koma, kina ina?" Kallon Shagari ta yi wanda damuwa ta bayyana sosai a fuskar shi saboda ganin halin da take ciki, ta ce, "Shagari ne ya kawo ni." Adiya da ke tsaye kusa da Ayye ta sanar da shi. Da sauri ya amshi wayar ya ce, "Liya, ba shi." Nan ta miƙa Shagari magana ya mai wanda Aliyan bata san me ya ce ba, sai dai ta ga yayi saurin kunna mota sun fara tafiya. Tausayin Aliya duk ya cika shi. Me ya sami ta haka da har AA zai ce kar ya kai ta gida, ya kai ta gun yayar shi ta kwana, gobe za su taho? Yanayin ta yasa bai son tambayar ta, sai dai jikin shi duk yayi sanyi sosai. Sam Suleiman Wamako ko ruwan tea kasa kurɓaye. Salwa tana kallo haka ya bar gidan ba tare da ya ci abinci ba. Gaba ɗaya hankalin shi baya jikin shi don ko bacci jiya kasa yayi. Ofis ya wuce ya kwantar da kansa jikin kujera. Adiya yake hangowa riƙe da Aliya, ido ya runtse. Ya sani yana son Aliya, haka ma Adiya, sai dai ba yanda zai so Adiya saboda yana ganin bai cancanci ya so ta ba. Don haka kuwa mahaifiyarta ta cutar da shi. Ta sa ƙiyarsa a zuciyar ‘yarsa a gun shi. Wannan hujjar ta isa ya kasa sakewa da Adiya. Sannan aurenta da M tafi da ai taimakon ta yi, don kuwa mutumin yana da arzikin da ya tabbatar za ta ji daɗin zama da shi, gashi yana son ta. Yana nan yana tunani, shi wani ƙaramin gyangyaɗi ne ya ɗauke shi, sai ji ya sakatare ɗin shi na mai magana. AA ne ya sa hannu ya jawo Adiya, wacce ta saurin zarewa ta ce, "Aziz, ni kamar rashin kunya nan taka ta fara isa na. Na ji, faɗa min me kike fulana? Gobe za mu koma Sokoto saboda sauran abin zan sanar da kai, bana son Ummi ta je." Kai ya jinjina don Umma tana kwance bacci take, sai dai baccin manya kila ma tana sauraron su ne. Fita yayi akan zai samo musu abin da za su ci, da kanta ta taimaka wa Umma ta yi wanka ta sa kaya kamar ba ummanta da ke kwance rai hannun Allah ba. Zama ta yi kusa da ita sai da ta ga ta ci abinci sosai sannan ta ce, "Umma, gobe za mu wuce Sokoto, ya kike gani?" Cike da jin daɗi ta ce, "Ni ma so nake mu je. Ina son na ga Aliya, in ga yadda ta zama, sai dai ajiya bayan nan in ba damuwa ki roƙa min babanku ya ara min ita, ke kuma mijin ke taimaka ya barki mu je Morocco." Adiya jiki a sanye ta rungume ta tace, "Insha Allah umma na, kar ki damu, kina da Allah kina da ni. Insha Allah za mu je, in muka koma za mu fara shiri. Allah ya miki albarka," ta faɗa tana sake rungume ta. Tana son Adiya dan a wannan lokacin abu uku take fatan sake gani kafin ta mutu. Na farko Adiya, Aliya, sai mahaifinta. Washe gari za su bar Kano yau da daddare tare Adiya da suka kwanta da Umma akan gado a hotel ɗin AA ya kama musu ɗaki kusa da juna. Umma ta yi ɗaiɗai. Umma ta yi diya ta tafi gun AA ta ƙi, ta ce a gunta za ta kwana. Adiya shigewa jikin Umma ta ce, "Umma, ba ni labari ya aka kika haɗu da baban Aliya har kika aure shi. Babanki ne ke ma, da fatan zamanki a can Sokoto ba fitina kika je musu da shi ba." Murmushi Diya dai ta ce, "Umma, ki ban labari ya aka kika aure shi. In na baki ke ma za ki ban labari ya aka kika aure Abdulaziz?" Adiya ta ɗaga kai. Umma ta yaje zuciya ta ce, "Je ki gurinsa, sai da safe sai ki da zan baki labarin." Kamar za ta Musa, sai dai ita ma a ƙasan zuciyarta ganin shi take sanyi. Nan ta sa a baya a saman kayan baccinta ta rufe mayafi ta fito. Tana rufe ƙofa shi ma yana rufe ƙofar. Nan da nan ta tafke fuska ta ce, "Ina za ka?" "Shan iska za ne tunda matata ta guje ni. Ɗan romance ɗin nan ma a sanyaya min zuciya ba a min. In koma kenan baka son sallamar?" Hannu ya sa ya rubuta yana cewa, "Ni ko kwana zaki ai ban isa na ce komai ba." Murmushi ta yi buɗe ƙofa sai ta ga ya shiga ta ce, "Yauwa, sai da safe ma haɗu wajen 6." Hannu ya sa Aliyu ya ce, "Diya, Allah in kika tafi yanzu fita zan yi." "Ka je ina?"
Ko ma ina ne. Don haka I need your hug at least. Murmushi tai tana mamakin sakalci irin na AA. A hankali ta tako ciki ta rungume shi. Jiya wani nutsuwa na ratsa shi, ya kankame ta ce, "Dear, ina ji kamar sai na sha abu zan iya bacci." Kallonsa ta jiki a sanye ta ce, "Kofi fa, strong one, ka gwada, ina ga zai taimaka ma." Yawun bakin sai haɗiya ya ce, "Dear, please, yaushe zaki kwana da ni?" Kunya ce ta rufe ta, wanda ya sa ta ɗan ture shi kaɗan ta ce, "Umma na jira na." Tana kaiwa nan ta ɗakin da sauri, kwanciya ta kusa da Umma ta ce, "Umma, ki faɗa min." Umma Zahira ta ja dogon numfashi tare da saukewa, zuciyarta tana buga da ƙarfi da ƙarfi. Duk da haka bata fasa yunƙurin sanar da Adiya tarihin rayuwarta da ta gabata ba. Sai take gani komai tamkar a yanzu ne ya faru. Cikin raunin murya ta ce, "Suna na Zahira Ezra Olson, haifaffiyar ƙasar Morocco ce a cikin garin Agadir. Iyayena mabiya addinin Kirista ne, wanda har mahaifina ya kai da samun matsayin fasto a wani babban coci da ke garin Agadir. Mu uku iyayenmu suka haifa, Koya Omar, sai ni Zahira, sai kuma ƙanina Abbad." Umma, ban katse miki hanzari ba, shi Uncle Umar ɗin suna biyu ne da shi, na ji kin kira shi da Koya. Sai da Zahira ta murmusa kafin ta ce, Koya yana nufin yaya da harshen Larabcin ƙasar Morocco. Na fahimta Umma, ci gaba. Adiya ta faɗa cike da ƙosawa don ta ji ƙarshen labarin, ta ji ta yaya Umma ta haɗu da Abban Aliya har suka yi aure. Yayin da Zahira ta ci gaba da cewa, sunan mahaifiyata Laila, mace ce mai sanyin hali, kasancewar ƙasar Laraba muke, sunayen mu ma na Laraba ne, wanda hakan ya sa wasu ke ɗaukar mu musulmai. Mahaifiyata mace ce mai tsananin haƙuri saɓanin mahaifina Pastor Ezra da ke da zafi, mutum ne mai tsatstsauran ra'ayi, musamman akan addininsa. Ba zan manta ranar da na fara haɗuwa da mahaifinku ba. Ranar Litinin ne a cikin University Palace Agadir, International University Agadir, yadda na ga mahaifinku yana dube-dube a tsakanin classes da wata guntuwar takarda a hannunsa. Hakan na tabbatar da shi baƙo ne, yana neman ajinsa ne. Haka kawai na ji ina sha'awar na taimaka masa, don haka na matsa kusa da shi cikin harshen Larabci na tambaye shi, "Kai baƙo ne?" Bai amsa min ba saboda baya jin Larabci. Da na fahimci haka sai na sauya harshe zuwa Turanci. Cikin farin ciki ya amsa min tare da nuna min takardar hannun shi. Yana cewa na taimaka na nuna masa wannan aji, tun ɗazu yake nema bai gane inda yake ba. Murmushi ne kurum na juya tare da cewa biyo ni. Ina gaba yana bi na a baya. Lokaci zuwa lokaci nake mai da dogon baƙin gashi na bayan kunne na da yake sako min a fuska. Kamar daga sama Suleiman ya sako min tambaya da cewa me yasa bana rufe gashi na. Kallon shi kurum na yi tare da guntun murmushi. Na nuna mai aji, ya yi min godiya. Har na juya ya tsaye da ni yana tambaya na wani aji nake, sai na gaya mai ba a nan nake karatu ba, gurin yayana na zo. Don lokacin ina sakandare ajin ƙarshe, daga nan muka rabu. Ashe ƙaddara za ta sake haɗa mu wata rana. An aike ni kasuwa, a nan muka sake haɗuwa da shi a wannan rana. Bai bar ni ba sai da ya biyo ni ya ga gidanmu. Sai lokacin ya gano ashe gidanmu da makarantar da yake babu nisa. Tun daga sannan muka ƙulla ƙawance ni da shi. Wasa-wasa ƙawancenmu ya juye zuwa soyayya. Lokacin da iyayena suka farga da halin da nake ciki da Suleiman, ranar na sha azababben duka hannun mahaifina. Musamman da ya gano Suleiman musulmi ne. Ba yadda mahaifina bai ba don ganin ya raba ni da Suleiman, amma na ɗaure kai da ɗan kwali na ce sai Suleiman. Tun mahaifiyata da ‘yan uwana suna jin haushina, har suka dawo tausayina ganin irin dukan da nake sha hannun mahaifina. Har ɗauka na ya kai ni cocin Katolika aka yi min pressing, suna ganin evil spirit ne ya hau kaina. A ce a matsayina na ɗiyar Fasto Ezra Olson ina soyayya da mabiya addinin Musulunci, abin da mamaki domin kowa ya san 'yan gidanmu da riƙo da addini. Daga ƙarshe mahaifina sai da ya toshe kowace ƙofa da zai iya sa ni haɗu da Suleiman. Ya rufe ni a gida, hatta da makaranta na daina zuwa. Gashi ina farkon shekarar shiga university, ƙiri-ƙiri aka hana ni karatu duk don saboda Suleiman. Sai da na share tsawon watanni 6 ina cikin gida a ƙargame, inda kun ga na fita ranar Lahadi ne za mu je church. Ranar da na fara fitowa ranar da aka yi engagement ɗina da ɗan wani fasto abokin abina. Bayan an kammala engagement ɗin aka saka ranar aure nan da wata 2. Ina ganin ƙiri-ƙiri za a raba ni da Suleiman. Ban kuma na yarda zan yin ba, sai dai na ta kuka, na bi na rami na fita hayyacina. Shi ma ta ɓangaren Suleiman haka abin yake. Kwata-kwata ya kasa mai da hankali kan karatunsa. Ranar Lahadi da ta kasance ranakun da suka kafa a tarihin rayuwata. Mun dawo daga church, ina kwance a ɗakina sai ga ƙanina Abad, ɗan shekaru 12, ya shigo ya ciro guntuwar takarda ya bani, in ji Suleiman da yake Abad da Suleiman suna mugun shiri. Abad da yake yaro ne bai iya bambance illar da iyayena suke hango a tattare da Suleiman ba.
Cikina na ɓare na warware takardar yana sanar da ni ne yana kwance ba lafiya duk ta dalilin soyayya da yake min. Nan da nan hankali na tashi nima. Na rubuta mai reply na ba Abada ya kai mai. Daga wannan ranar Abada ya kasance shi ya zama ɗan saƙon mu. A haka muka ci gaba da nuna junan mu soyayya ta hanyar aiken wasiƙa. Har muka tsara yadda zan gudu na taho wurinsa mu je a ɗaura mana aure. Tun a wannan lokacin mahaifinku ya fara yaudara ta. Dan sai na gudu wurinsa ya nuna min lallai sai na amince zan karɓi addininsa sannan zai aure ni. Alhalin bai taɓa nuna min hakan ba. Da na tambaye shi dalilinsa na yin hakan, sai ya ce min wai iyayensa ba su amince a auri wacce ba addininsu ɗaya da ita ba. Cikin kuka na sako mai da tambaya, shin ba kai ba ne ka ce min addinin ku ya yarda namiji zai iya auren mace da ba addininsu ɗaya ba? Sai ya ce min eh haka ne, sai dai shi nasa iyaye ne ba za su amince ba. Ina son mahaifinku da ya matuƙar so. Idanuwa na sun rufe ruf, ba na ganin komai da kowa sai shi kaɗai. Don haka na ce na amince zan karɓi addininsa. Gurin wani Sheikh Amir bin Muhammad muka je, ya musuluntar da ni. Sanannen malamin addinin musulunci ne a Agadir. Kusan ma kowa ya san shi. Bayan na karɓi addinin musulunci, sai Suleiman ya gaya min idan har na koma wurin iyayena za su iya kashe ni. Don haka yana roƙar shi da ya ɗaura mana aure. Washe gari ya kama ranar Juma'a, bayan an kammala sallah a masallacin Sheikh Amir bin Muhammad aka ɗaura aurena da mahaifinku. Ni na sayar da 'yan kunne na, zobe na na gwal, muka kama hayar gidan ƙarami muka zauna. Da yake gidan yana da nisa sosai da makarantar da Suleiman yake, sai ya zamana weekend kawai yake zuwa. Sai da na yi wata ɗaya ba tare da sanin mahaifinku na je gidan iyayena, ashe labari ya zo musu. Na sauyawa addini na na auri Suleiman. A wannan rana mahaifina yanke alaƙar su da ni, ya kore ni korar kare. Ina cikin tafiya ina kuka sai ga Koya Omar ya biyo ni, shi ma yana share hawaye, ya bani kuɗaɗe masu yawan gaske tare da sarƙar gwal, in ji ummina ta ce a bani, ta san zan buƙace su ko a nan gaba. Dama saura wata ɗaya Suleiman ya kammala karatunsa. Cikin hukuncin Ubangiji yana kammala muka tattaro muka taho Najeriya. Wannan labarin kuma kin ga kin san komai, tunda bana ji akwai abin da ban sanar da ke ba Diya. Me yasa kike son sanin yadda aka yi na haɗu da shi? Kai ta girgiza cike da tausayi Umma ta ce kawai ina mamakin yadda mace kamar ki ta haɗu da shi ne. Zahira ta yi murmushi ta ce ƙaddara. Kin ga tun daga wannan lokacin alƙalamin ƙaddara ta ya sauya. Ban ji daɗin su Hajiya da Hajara ba Diya. Ban sanar da ke a baya ba, har duka na Hajja ke yi. Suleiman bai isa ya tanka ba, sai dai in mun shiga ɗaki ya dinga rarrashi na, wanda hakan yasa nake jin sanyi. A haka na dinga rayuwa cikin ƙunci da baƙin ciki. Sai dai yanzu in na waiwaya baya, wannan ita ce ƙaddara ta. Bayan kaiwa ƙarshen labarin, Umma Adiya ta hau kuka yayin da Adiya ke taya ta suka rungume juna gwanin ban tausayi. Tun farkon sanda ta fara jin labarin Umma ta ji ba ta son shi. Bare yanzu da take jin yadda ko farkon haɗuwar tasu ba wai da gaske yake abin shi ba, yasa ta sake jin haushinsa. Adiya ta ƙara yadda mahaifinta butulu ne, tuwon ƙaya miyar allura, shi yasa take hamdala da Allah ya sa mahaifiyarta ke raye. Sun rabota da ƙasarta cikin ahalinta, sun zo sun musguna mata, daga ƙarshe ya mata sakin wulaƙanci tare da korar kare. Bayan ya san bata san kowa a Najeriya ba, har ta yi aure in ta tuno abin nan ji take zuciyarta na zafi. Dole ne ta sake sanar da Aliya halin mahaifinsu, sannan ko za ta daina numfashi sai ta sa shi ya nemi yafiyar mahaifiyarta, sai ya bata haƙuri. Ita kuma duk yanda za ta yi, za ta yi don ganin ta mai da Umma gun 'yan uwanta ko yaya ne ta gansu. Bayan kukan da suke ya lafa ne, Adiya ta kwashe yadda aurenta ya wakana tsakaninta da AA ta gaya Umma, bata ɓoye mata komai ba. Ta ƙara da cewa amma yanzu Aziz ya sauya, ya daina duk wani shashanci ta sanadina. Sai dai fargaba na ɗaya Umma, Liya tana matuƙar son shi, shi kuma baya son ta. Ya sha faɗa min haka, ni kuma gashi na yi wa Liya alƙawarin zan dawo mata da shi, Umma yanzu ya zan yi? Adiya ta faɗa hawaye yana bin kumatunta. Muskuta Umma ta yi tare da shafar gashin kan Adiya cikin dajashiyar murya wacce ke nuni da ta yi kukan ta ce, Diya ke ma kina son Abdulaziz ko? Gaban Adiya ne ya wani mummunan faɗuwa har sai da ta ɗago ta kalli fuskar Umma Zahira cikin sanyin murya ta ce, Umma me yasa kika tambaya? Saboda ina son na sani. Umma ko ina son shi ya zan yi tunda ƙanwata tana son shi fiye ma da ni, ai dole ne na haƙura da shi. Diya soyayya ba ta duba da wannan sadaukarwar da kike shirin yi. Ki karɓi kawai abin da zuciyarki ke so. Daga ke har Abdulaziz na hango tsananin ƙaunar junanku ta idanunku. Don haka ki watsar da zancen Liya. Kin ji yanda zaman wacce ba a so ya kasance a kaina. Ba na ji za ki so makamancin irin wannan zaman ‘yar uwarki ta yi. Ni ki bar ni da Liya, zan lura da ita. Insha Allahu za ta cire shi a zuciyarta. Umma kin ga kar ki kuskure ki ƙara cewa komai.
Ni na haife ki, idanunki kaɗai sun isar da ni. Na san ƙaunar da kike wa Abdulaziz. Don haka ki kula da auren ku, ita ma Allah zai bata wanda zai kula da ita insha Allah. Idanuwan Diya ne suka ciko, ta ce, Umma, Allah ya baki lafiya. Amin Diya. Allah ya sa na ga 'ya'yanku ke da 'yar uwarki kafin na mutu. Bana fatan tsawon rai, dan na san ciwo na ba mai warkewa ba ne. Dan Allah Umma, ki daina ambatar mutuwar nan. Sai ki jefa ni cikin faɗuwar gaba da tsoro. Zahira ta yi murmushin gefen baki tare da jan filo ta ɗora kan Adiya tana faɗin, Diya, mutuwa wajibi ce, ko na ambace ta ko ba ambace ta ba, dole wata rana sai na amsa kiran Ubangiji na. Musamman ni da nake ɗauke da cutar da ba a warkewa sai mutuwa. Ke dai kawai ki ci gaba da yi min addu'ar fatan cika da imani. Wanda Allah ma ya so ni da rahama, bana ji da na kai yanzu a duniya. Wani abu Adiya ta ji ya zo ya tokare mata ƙirji. Duk wannan mawuyacin hali da Umma ta take ciki duk abin Aliya ne sila. Don haka ta sake ƙudurta a ranta ba za ta bar shi ba. Shi ma sai ta bar mai tabo da zai rayu da shi har mutuwarsa. Zahira tana kula da yanayinta, wanda hakan ya sa ta riƙo hannunta ta sake jawo ta jikinta alamun rarrashi ta ce, Diya, su iyaye da kike gani wasu ginshiƙi ne na rayuwar ɗan adam. In kika duba labarin da na baki, mahaifina fasto ne, sai dai har yanzu cire ni daga cikin dangin shi da yana min ciwo. Sannan in kika duba yadda rayuwata ta kasance, zaki san har da haƙƙin iyayena. Kin ga dai addinin da ba gaskiya ba na bari na dawo wanda Allah yake so. Sai dai ban bi ta hanyar da ya dace gun rabuwa da su ba. Tun farko bai kamata na yi aure ba tare da izinin su ba. Sannan fushin da na saka su akan namiji bai kamata ba. To wannan kaɗai ya kamata ki fahimci iyaye ba abin wasa ba ne. Mahaifinki ni wa laifi ba ke ba. Ke babu abin da ya miki, don kuwa bai so bani ke ba. Ni ce na takura, amma shi bai so hakan ba. Na san baki ji daɗin abin da ya min ba, sai dai ya zan yi. Tun farko ni ce na wofintar da kaina har ya samu damar wofintar da ni. Cikin kuka Adiya ta ce, Umma, wallahi abban Aliya ba mutumin kirki ba ne, maha'inci ne. Zai aikata balle in har akan abin da yake so ne. Shi a rayuwar shi inda yana son abu, to ko me zai faru sai ya samu wannan abin ko ta wani hali ne kuwa. Sai dai Adiya, ke uba yake a gunki yanzu, duk abin da kika yi in har ya furta miki kalmar da bata dace ba, to fa binki za ta yi. In dai har baki bi ta hanyar da ya dace ba gun nusar da shi. Kuka sosai Adiya take tana cewa, yanzu shikenan dan yana mahaifina Umma sai ya gama miki duk wannan wulaƙancin ya kuma sha a banza, wallahi bai isa ba. Tana kai haka ta sake shigewa jikin Zahira. Kuma dauriya kawai take dan ƙirjinta zafi yake mata. Haka ta lallaɓa Adiya ta samu ta yi bacci, sannan ta tashi ta sha maganinta. Ta yi sallah, sannan ta ɗaga hannu sama tana roƙar ma yaranta farin ciki da kariya da rahama ga iyayenta. Ta daɗe tana addu'ar samun sauƙi, ko iyayenta ta gani kafin ta rasu za ta ji daɗi. A nan inda take zaune kan sallaya bacci ya ɗauke ta. Wajen ƙarfe 8 suka shirya suka yi breakfast, sannan suka fara haramar fitowa. Wayar Adiya ce ta yi ƙara a daidai lokacin da take ƙoƙarin shiga mota. Kallon wayar ta yi ganin ba namba a jiki, sannan ta kalli AA wanda ya dawo inda yake ya ce waye. Wayar ta nuna mai wacce take nuni da ba suna. Katsewa kiran ya sai dai kafin ta wani yunƙuri kiran ya ƙara shigowa. Ajiya zuciya ta ce, ko dai Aliya ce. Ɗauka, abin da AA ya ce kenan yana kallon ta. Matsa suka yi daga cikin motar kaɗan inda Umman take. Adiya ta kara wayar a kunnenta ba tare ta ce komai ba. Na aiko yaro da takarda akan abubuwan da mahaifiyarki za ta dinga kiyayewa, sannan da ragowar magungunanta da ta bari a gidana. Muryar M Tafida ce ta doki kunnenta, saman goshinta ta shafa ta ce, Dakta, wai ba za ka daina sawa ana bibiyar rayuwata ba? Ta yaya aka kasan inda nake? Ki yi haƙuri Adiya. Cak ta maƙale jin wannan kalmar wacce bata taɓa zato ba, murmushi ya kaɗan kafin ya ci gaba. In na duba baya zan ga amfani aka yi da ni akan san da nake miki nima. Yasa har wannan lokacin na dage ban yi laifi ba. Don ko idona ya ƙeƙashe akan zan iya aikata komai don na same ki. In har baki manta ba, likitan da ya kula da mahaifiyarki shine wanda ya bani wannan shawarar. Bayan na sanar da shi ina son ki. Sai dai tun bayan da ya aikata hakan ya dinga threatening ɗina da abin da na aikata, yana amsan kuɗi a gurina. Ya sake wani murmushin takaici ya ce, akan in same ki ba abin da ba zan yi ba. Ciki kuwa har da halaka wanda kika ɗauka a matsayin mijinki, sai dai yanzu na tabbatar da na rasa ki. Na kuma yasa yardar iyalina. Abu ɗaya na sani, ko zan ba da haƙuri ke kaɗai zan ba. Duk abin da kowa ya ga dama ya yi, ban cutar da mahaifiyarki ba, haka kuma ban cutar da iyalaina ba. Sannan in kin koma ki ba da wayarki ki ce a cire miki chip ɗin da na sa a saka min a ciki. A fusace Adiya ta waigo ta kalli A wanda yake tsaye inda take ta ce, wa ya saka maka? Murmushi ya ce, Diya, har yanzu baki san wane ne mahaifinki ba ko? Sannan ƙanwarki da ita aka yi komai, ashe yarinyar nan rikodin ɗina take duk maganganun da muke da ita. Dan kaf audios ɗin da kika kunna daga gunta suka fito.
Akwai abubuwa da dama wanda da ita kaɗai na yi magana. Sule Wamiko bai san ban aure ki ba. Sai dai a matsayin shi na uba, bana ji akwai wani abu da ya aikata da zai nuna shi mahaifi ne. Adiya za ta yi magana ta ji ya ce, har na mutu da son ki zan tafi. Zan jira ki har ƙarshen rayuwata. Dan na tabbatar ba za ki iya zama da mashayi ba. Sanda kika ji kin gaji da shi, ya sake ki, ni ina jiran ki. Kafin ta wani yunƙuri har ya kashe wayar. Kasa ma magana ta saboda tsantsar mamakin kalaman M Tafida. Tabbas lamarin mutumin nan yau ya sake tsorata ta. Kallon AA ta nuna mai wayarta da sikirin ɗin da ya fashe tun ranar da ya cillar mata da wayar, ta ce chips na tarakin ya sa min a waya. Nan da na fuskar AA ta canza. Fuskar sa a murtuke ya ce ba ni wayar. Adiya ta miƙa mai jikinta a sanye. Yana amsa ya waiga wani mai mashin da ya zo wucewa ya yi alama da ya zo, yana zuwa ya miƙa mai ya ce ungwana baka. Da mamaki mai mashin ɗin yake kallon shi, ya iya cire sim a gaban shi ya ɓalla, sannan ya sa hannu ya ja ta zuwa mota. Suna zuwa sai ga wani yaro yana tambayar Adiya har da kamar hoto a hannun shi. Kallon AA ta ce Aziz, takarda zan amso. Ta yi magana tana kallon yaron. Ƙofar mota ya buɗe ya sa ta a ciki, sannan ya nufi inda yaron yake ya ce ni ne mijinta, menene? Yaron ya kalle shi ya ce an ce kar na ba kowa sai ita. Ko ka bani ko yanzu na kifa maka marin da sai ka kwana a asibiti. Inda ya yi magana ne sa yaron ya tsorata ya miƙa mai da sauri. Fisga kawai AA ya bar gun, zuciyar shi har wani zafi take. Mota ya koma ya zauna yana mai da ajiyar zuciya. Adiya ce ta kalli Umma dan kar ta gane, sai ta ɗan yi dariya ta ce Aziz, yanzu Umma ke cewa kana ina? Kallon Umma ya sai yanzu ma ya tuna ashe tana motar. Nan da nan ya maida fuskar shi normal. Ya ce Umma, kin shirya doguwar tafiya? Murmushi ta ce ba komai, fata na in mun koma dan Allah ku zauna lafiya. Duk da dai alhamdulillah na ga akwai fahimtar juna tsakaninku. Sannan a yadda na san Diya in har bata Ehem ehem Umma, na ce jiya kin san haka na kwanta ban ci abincin nan ba? AA ne ya rankwaɓar da kai yana kallonta. Da sauri ta maida kanta cikin windo tana shafa gefen kuncinta. A hankali ya ce in muka je gida a sanar da ni. Ta ji shi sarai sai ta yi kamar bata san me yake cewa ba. Gaba ɗaya Suleiman Wamako ya kasa zaune ya kasa tsaye. Duk wani guri inda ya san zai ga Ali ya sa an bincika, sai dai babu labarinta. A fusace ya shigo cikin gidan, ran shi a matuƙar ɓace. Dan kallo ɗaya zaka mai ka san a wuya yake. Ɓangaren Hajara ya nufa, sai dai ganin da gaske ba ta nan ya sa shi yin kwafa, dan ya so tana nan daga ita har ɗanta da ya so ya tozarta su. Hajiya kam yau tun safe take zaune tana saƙa da warwarewa. Ta daɗe da yi wa Salwa cin mutunci ita da Ramla akan ba sa mata girkin da take so. Ko cewa tai saboda mugunta sun san tana da ciwon suga, amma don mugunta wai sai su ringa abinci suna barbaɗa mata suga. Kai daga ji ka san sharrin Hajiya ne, amma haka Suleiman ya rufe ido ya ce daga yau Hajara ta dinga mata girkinta, dama su abin da suke so kenan. To yanzu gashi Hajara ba ta nan, haka ma Ramla, ga Salwa ita kuma wannan ɗan iskan aikin ya sa ba ta wani zama. Kuma ko tana gidan ita dai a yanda take jin ta ta fi ƙarfin ta ce ta yi haƙuri ta dawo da yi mata girki. To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya.